Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin ku arkance da kucin samun shirin. Mutane sun sako Anas Magu a gaba, bayan an hangi karamar waya a hannun matar. Jiya ne kafar sadarwa ta karaɗe da maganar auren wannan mai sayar da iPhone tare da mata customizing ɗin nan, wato Anas Magu da sahibarsa. Bayan wata ta da bidiyon bikin sun fita a kafar sadarwa, wasu sun hangi wayar da take hannun matar Anas ɗin, karamar iPhone ce, wato iPhone 6 ce. Nan fa aka fara maganar, wasu 'yan matan sun ce sai iPhone 13 to 15. Amma ga matar Anas iPhone 6 ce da ita, ita kuma ta ce me? Nan fa kafar sadarwa ta karaɗe da maganar, inda samari suka yi wata wallafa maganar. Shi ma kansa Anas ɗin ya wallafa a shafinsa, inda ya ce, kai gaskiya mutane akwai abin dariya. Sai dai ko da dai wannan wallafar, mutane da dama sun yi martani kan maganar. Ibrahim Jamila ta ce, wasu ba su iya kashe wa budurwa kuɗi idan har ba su shiga gida ba. Don mutane ba su da tabbas. Ya gama kashe 'yan kuɗinsa, ta ga late goma ta bi shi. Yanzu dai tunda ta zama mallakinsa, ko nawa ne zai kashe mata, bai yi asara ba. Lema ta ce wannan abubuwan duk don a ji hankalin al'umma ne. Mutane akwai surutai, kawai don tana da iPhone 6 shine abun magana, wala ni ban ga laifinta ba. Ni ban ma taɓa rikewa ba, balle na san muninta. Ina fatan dai ko nan gaba idan da rabona zan saya, amma bana jiran wani ya siya min. Please dan Allah. Duk ku daina irin wannan maganganun marasa amfani. Allah shi ne mai yi. Hauwa Hussaini Ashara ta ce, to ai komai da lokaci, ni ban ga wani abun maganan nan ba. Definitely yana da reason nashi. And kuma ita ma bata tsawara rayuwa ba. Shine da wata macen ce ba yarda za ta yi ba. Allah dai ya ba su zaman lafiya da 'ya'ya na gari, ba ƙirƙirin duniya ba. She know what he is doing, man. Ahmad Muhammad ta ce, gaskiya ni hakan ya burge ni. Wasu matan sai suna cewa samari sai iPhone. Haka ake lalata rayuwar wasu 'yan matan. Soyayyar gaskiya ba ruwan shi komi. Fata na Allah ba ku zuri'a ɗaya ba, ya kawo da idon makiya da mahassada, amin Allah. Safiya Yakubu ta ce, Anas, a nan ne za ka gane mace ta gari. Safiya Yakubu ta ce, Anas, a nan ne ka gane mace ta gari. Yanzu ba mata masu son duniya ne. Sai ta ɗaga hankalin ita babban waya take so. Allah ƙara muku zaman lafiya. Anas Magudu ya kasance mai sayar da iPhone tare da yi mata customizing. Tare da saka challenge muddin mutum ya ci wannan gasar za a bashi iPhone. Sai kuma aka hangi wannan wayar a hannun matar da ya aura. Wadda hakan ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Sai dai shi fa lamari na aure ana ɗora mace ne a hanyar madaidaiciyar da ko da akwai ko babu ba za ta maka butulci ba. Amma soyayyar kuɗi kuka yi, kai ma ka san abin da ka aura. Sai dai mu ce Allah ba su zaman lafiya tare da samun zuri'a ɗaya.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.